Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gardama, shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adam Bauchi.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adam Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma Adam Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma Adam Bauchi ko baya tsoron dambe amma.
To, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin na musamman da ke tattauna da 'yan dambe da ƙungiyoyi da ma ma'abota kallon wasan damben gargajiya a ko'ina suke a faɗin ƙasar nan. Ta kan channel ɗinmu na YouTube, wato Ɗan Sokoto TV. A nan gidan wasan damben gargajiya na Dr. Mansha ta Okun Tiyata da ke garin Katsina duk ƙarƙashin jagorancin Tambuwal na Sokoto. A wannan karan ga mu da shahararren ɗan damben nan wanda in dai kana kallon dambe a Najeriya ka san shi, sai dai ƙarin bayani, wato Wuta Wuta Bahagon Ali Yaro. Wuta Wuta, muna maka barka da wannan lokaci. To Wuta Wuta, zai kyau idan za mu fara magana daga kaɗan buɗe murya domin masu kallo da su kansu masoyanka su ji abin da za su faɗa. Wuta Wuta, dukkanin mai harkar dambe ya san ka. In bai san Wuta Wuta ba, ana ce maka zai san ana ce maka Bahagon Ali Yaro. So yau gashi kai tsaye kana tare da su. Wane da farko dai ma zai so ya san takaitaccen tarihin, shin wane ne ma Wuta Wuta Bahagon Ali Yaro? Ɗan takaitaccen tarihin ka da sunan ka cikakke ni da wani kuma. Kamar misali, me cikakken sunanka?
Sunana Ahmed Aliyu.
Na'am.
A garin Kebbi State.
Na'am. A wace local government kake a Kebbi?
Local government Suru.
Suru.
Eh.
To a ina aka samu wannan suna Bahagon Ali Yaro?
Eh to, wasan damben da nake yi ne sai aka samu Bahagon Ali Yaro.
To shi wa Bahagon Ali Yaron wane ne shi?
Ali Yaron dai, Ali Yaron, Ali Yaron dai ba.
Eh, shi Ali Yaron wane ne?
Ni ne Bahagon Ali.
Eh, shi Ali Yaron wane ne shi?
Ali Yaro shi ma kowa ya san shi a harkar dambe.
Na'am.
Don ya yi dambe.
Na'am.
In kana ji ana cewa Ali Yaron Ginga. To.
To Bahagon Ali Yaro, a yaushe ka fara fitowa ka baro birnin Kebbi ka shigo harkar dambe wanda har ka fantsama Najeriya suka san ka? Za a kai kamar shekara nawa?
A shekaru da yawa.
Na'am.
Gaskiya shekaru da yawa.
Na'am.
Don ina ganin zan kai shekara 10 dai ina yawon dambe a ƙaramin misali.
Shekara 10.
Kayan ma in koma Lagos in zauna in daina zuwa arewa.
Na'am.
Eh, to sai wannan cikin wannan shekarun sai da dawo gida.
Na'am.
Na ɗan ko yanzu na ɗan dai shekara irin 3 ɗin nan ba na dogon yawo, sai dai in tsaya birnin Kebbi kawai.
Na'am. To wasu na ganin cewa Bahagon Ali Yaro, jarumtarka ta kai wanda duk dambe, duk ɗan damben Najeriya babu wanda ke dambe da shi in dai ba ɗan dambe ne. Saboda ni kaina shaida ne, na ga dambenka da Ebola, na ga dambenka da Alƙalin Bello ba ɗaya ba biyu ba, da dai su Bahagon 'yan sanda da sauransu.
Rankatakaf duk mai yin dambe ba wanda cire ma hula, kowa.
Eh, kana dambe da shi.
Kowa ya san ni, na san kowa.
To a cikin waɗannan manyan jarumai akwai wanda ka taɓa bugewa a cikin su?
Sosai.
Kamar wa da wa?
Eh, kamar irin su Bahagon 'yan sanda.
Ka biye shi?
Irin su Autan Ɗan Bunza.
Eh.
Irin su Ali Ƙaran Bello.
Na'am.
Irin su Aliyu Ɗan Shago haka.
Eh.
Irin su Shagon Bahagon 'yan sanda. Irin su Bahagon Manja haka duk dai.
Duk ka buga
Eh, gaba ɗaya.
To amma na kai dambe da Ebola. Ka taɓa buge Ebola kuwa?
A gaskiya ban taɓa buge Ebola ba.
Shi kisa nawa ya maka?
Ebola kisa biyu ya yi min.
Alƙalin Bello kullum kana kama shi, na gani an ji alƙalin gashi ma Katsina har an zo za a taka damben kuma wata hatsari ta sa. Yaya damben naka da Alƙalin Bello?
Eh, damben namu da Alƙalin Bello muna yi. Duk garin da mun ka haɗe da shi sai mun yi dambe. Yawwa, don ni ba wai tsoronsa nake yi ba. Ya buge ni, na buge shi. Kowan mu ya buge kowa.
Na'am.
Don haka ba wani tsoron shi nake yi ba ni. Duk
Yanzu duk wannan girman nashi da jijjiga hannun da yake, kana ganin shi kamar mutum biyu a kanka, ka ce baka tsoron shi?
Wallahi na banza ne a gona. Sace shi nake yi in bashi na yashe.
Kai ko tsoro baka ji?
Ina.
Wutarka.
Sani aiki.
Na'am.
Sani aiki rage wahala.
Gaskiya ne.
A yin tsoro zan ji kawai gida zan koma in zauna.
In tsoro zan ji, kawai gida zan koma in zauna in kama aiki. In bar dambe. Tunda duk matsoraci dai baya dambe.
Gaskiya ne.
In ka ce ka samu zuciyarka tsoro, dambe ba naka ba ne.
To babu Aliyaro, suna ganin cewa kamar kai dan uwan Garkuwar Cindo ne. Duba da yadda irin takun damben ku ne kamar iri ɗaya, yana ɗan tsalle-tsalle kafin ya kai farmaki, kai ma kana ɗan tsalle-tsalle, yana ɗan durƙusa, kai ma kana ɗan durƙusawa. Ya kamata a wannan lokaci ka warware 'yan kallo, shin yaya ma alaƙa ka take da Garkuwar Cindo? Ɗan uwanka ne ko kuma dai a ina kuka haɗu?
Eh, Garkuwar Cindo sai dai kawai in ce abokina ne. Eriyan mu ɗaya da shi. Ɗan eriyan mu ne, ga garin mu ga garin su. Da ƙafa kana zuwa garin mu, da ƙafa kana zuwa garin su. Eh, kawai yana dai abokina.
Amma babu alaƙar jini a tsakanin ku?
Babu. In dai alaƙa ce ta dangantuwa, eh, ta wani abu haka, a'a.
To a cikin waɗannan garuruwa da ka lissafa mana, Bahagon Ali Yaro, wane gari ne ka fi jin daɗin yin dambe a garin?
Eh to, ka san dambe dambe ce, kuma kana iya zuwa gari kuma ya zan garin, eh, sai a hankali, damben kawai dai yin shi kake yi amma ba daɗi kake yi ba. Yana dangantuwa, eh, ka je dambe ga gari an san ka kuma.
Zo ka wuce, ko wuce za ka yi ba. Yana da gantuwa za ka.
Ka je dambe, yana dangantuwa ka je dambe ga gari, garin ya ɗauke ka. Ko ka yi damben ma an buge ka, sai kai wanda ya buge ka samun kuɗi. Ka gane?
Na'am.
In dai garin nake samun kuɗi ne, nake jin daɗinsa babu kama Alaba Rago. Lagos kenan. Gidan Aminu Goje. Can ne nake zuwa. Allah ya lamunce mun kuma, eh, duk na yi ba ƙarya.
Ka buge kuma ka samu.
Eh, ƙwarai haka.
To yanzu a jiya lokacin da aka yi damben nan, na ji suna cewa ai tsoro ne ma ya sa ka baro Kano, duba da ka yi dambe da Alƙalin Bello a Kano babu kisa, sai gashi ka gudo Katsina, shi kuma sai ya biyo ka. Tsoron ne ya sa ka baro Kano?
A'a, ni Ali Ƙanin Bello ai ba shi ya koro ni Kano ba.
Me ya koro ka Kano?
In ma ta wannan magana ce, ai ni na koro shi don ni na iske shi nan garin. Ni na same shi nan garin. Dambe biyu muka yi a Kano ba kisa. Sai ya zo nan. Kwana 2 ba yana nan garin. Ranar da ya zo suka yi da wannan da dogon, suka yi dambe da dogon shagon Idi ɗin nan. Suka yi dambe ba kisa. Washe gari bai dambe ba. Washe gari ina Kano. Kawai sai ni zo Katsina ni same shi. Kaga ko ni bai kore ni ba.
Na'am. To akwai abin da ya faru jiya a gidan dambe, an zo an fesa ruwa. Aka ce wannan fesa ruwan da Alƙalin Bello ya maka shine sanadin raba damben. Kai a ganin ka ya ka fahimci wannan al'amari, kuma me za ka ce da wannan?
Dambe shi mutum in zai yi dambe, in dai har ka tuɓe rigar ka za ka yi dambe, to ka cire tsoro kawai. Faɗuwa zowa take yi. Ko an so ko ba a so ba, duk mai dambe sai ya faɗi. Sannan in kana dambe an lamunce ma duk abun da za ka nemo, ka nemo ka yi, ka tsare kanka. In ma na taimako ne, ya ba wani abu. Ni ruwan da ya fesa min jiya gaskiya ba shi ya hana ni dambe ba.
Me ya hana ka dambe?
Abun da ya hana ni dambe, waɗanda ke yi ma, waɗanda ka sani, waɗanda ke ra'ayinka sun zo sun nuna ma haka yi, waɗanda ko ma wani can matsala ta same ka su ne za su ɗan nuna, su ne za su ɗan nuna, eh, su yi ma kara ko su taimaka ma. Waɗanda, eh, zaman iyayen gidanka suke yi. To ka san duk abun da ake yi, kai yaro in za ka yi abu, in babba ya ce ma ka bari, ya kamata ka tsaya ka saurare shi. Don abin da babba ya hango can yaro ba zai hango shi ba. To mun taka damben. Ai ba wannan ba, ni Ali Ƙanin Bello fitsari ma mun taka dambe ya fesa min. Amma bai hana Har fitsari ya fesa min.
Har fitsari? A wani gari?
A Sokoto. A Sokoto har fitsari ya fesa min mu yi damben kuma. A ƙarshe ma Allah ba ni sa'a na bige shi. To don ya fesa min wani abu, ai ba shi ba ne wani abu, tunda ba idanuna na daina gani ba. Amma cewar dai da suka yi kan in yi, ko an sa doka ko an sa wani abu, ni ban san da wannan dokar ba. Sannan dokar dambe ita da an busa dai ko to ba a busa ba, kafin a taka ne mutum zai yi abin da zai yi. In kiran doguwa za ka yi, in wani abu za ka yi, tun dai kafin a taka ne za a yi shi. To ni Har ga Allah, abin da ni dai an ce min in bari kuma mai
To yanzu da za a haɗa damben nan yau, ya kake ganin ta?
A ni ba wai yau ba, kullum na.
A shirye kake?
Dan bana zo yi ai.
Ka yi batun doguwa, wai kai ma kana da wannan dogon ne?
Eh.
Kana da dogon nan ne kai ma?
A ban da doguwa.
Kai gajera gari ka?
Eh, ina da dai tsari Allah da addu'ar iyaye kuma.
Na'am. To yanzu akwai wani kira gare ka ga musamman su iyayen gidan naka da su cigaba da taka da harkar wasannin ka?
Eh, dama.
Na'am.
Dama ai muna cewa wani damben da za ka yi ma da mutum ya kira ka ya ba kuɗi, wanda ya je ya ma addu'a.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To masu gidajenmu mun sani, ko da ba mu ce ba dai suna ɗan muna bakin ƙoƙari.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Yanzu Bahagon Ali Yaro, ka daɗe kana dambe.
Eh. Eh.
Ka yi dambe da Sina ba ɗaya ba biyu ba, ya buge ka, ka buge shi.
Eh.
Ka yi dambe da ɗaya manyan jaruman 'yan dambe.
Eh.
A cikin wannan 'yan dambe, wani ɗan dambe ne ka taɓa kisan da in ka tuna shi har yanzu kake jin daɗi?
Eh to, kisan da na wa Bahagon 'Yan Sanda saboda
A ina?
A Kano. Lokacin da ya buge Mai Takwasara Sokoto, mun ka je, ya je Lagos, mun ka haɗe, mun ka yi dambe ba kisa. Ya dawo ya bige Ebola.
Kano.
Kano, eh. To daga da ya bige Ebola, kahin kowa ya bige shi ni na fara bige shi a Kano.
To wani irin kisa kai masa? Dafawa ya tashi ko kuma?
Eh, dafawa ya tashi.
Amma dai ka ji daɗin kisan da kai masa?
Gaskiya.
To kai ɗin wani irin kisa kai maka wanda har yanzu ka tuna shi baka jin daɗi?
Eh.
Eh.
Gaskiya Ebola ya yi wata kisa bara.
A Kaduna?
Kisan na, eh.
Wanda ya ma da ƙafan nan?
Eh, ban ji daɗin kisan ba wallahi, kuma ban ji daɗin barin shi dambe ba.
Au, da bai ba dama za ka nemi fansar ta kenan.
Gaskiya.
To masu kallon mu sauraron mu, tattaunawa da muke kai tsaye kenan tare da Bahagon Ali Yaro, wanda yake nan gidan wasan dambe gargajiya Tambuwal ɗan Sokoto a garin Katsina, gidan wasa na Dr. Mamman Shata Akun Tiyata. Masu kallon mu akwai ina kuke a faɗin duniya, tun daga kan Najeriya, Saudiya, Algeria, Libya. Muna godiya bisa kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci. Daga ƙarshe, Bahagon Ali Yaro, me za ka ga masoyanka?
Masoyana ana musu fata alkhairi, kuma da Allah a taya mu da addu'a.
To, ku ci gaba da kasancewa da tashar Ɗan Sokoto TV a wannan lokaci domin samun sababbin shirye-shirye.
Gaya ma Alhaji Murtala Baradan Argungu. Ga aikinka.
Ahadu ya jal mai sama ya ahadu ya mai sama ya ahadu ya jalla gwani.